Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun dawo wani class da za mu yi magana akan grade calculation. Grade calculation shine calculation ɗin da za a yi wanda za ka ga, let's say in WAEC or NECO, za ka samu wani yana da A1, B3, B2 and the rest. Wasu ma za ga, Allah ya kiyaye, wani za a gan shi F9, ba fata ake ba. So amma ya ake wannan grade calculation ɗin? Yanda ake grade calculation ɗin, in Allah ya yarda, in kana bi na channel ɗina mai suna Alfahari Arewa TV, za ka samu komai da komai. Kafin mu shiga grade calculation, akwai wasu abu guda kusan tara da ya kamata a ce ka san su before you start your calculation in grade calculation. So na farko akwai equal sign, equality sign na farko kenan ɗaya. Na biyu muna da menene? Banda equality sign muna da if, that's if na biyu. Na uku muna da greater than or equals to, greater than or equals to. Na huɗu muna da open brackets. Na biyar, that's open bracket. Na biyar muna da close bracket. Na shida muna da comma. Na bakwai muna da open quotation. Na takwas muna da close quotation. Then the last one shine press the enter key after closing bracket, that's close open bracket and close bracket. Wayannan abubuwa yana da kyau a ce ka san su idan za ka yi grade calculation, saboda ko ya ka missing ɗaya a ciki, kana missing ɗaya a ciki, babu yanda za a yi ka samu ansan ka. Grade calculation yana da sauƙi amma yana da rikitarwa saboda yana da formula. Formula, let me give you a simple example of formula. Ita grade calculation, abin da ake so yana tafiya da cell address. Kamar ya cell address, za ka zo ka duba cell address naka, za ka ga zanen da yake tafiya ƙasa, mun faɗa tun a wancan class, wanda yake tafiya ana kiran shi column. Za ka ga A, B, C, that's column represent letters. Then row shine wanda yake tafiya haka, represent numbers, shine yake tafiya da numbers. So idan ka zo kana so ka cire cell address naka, na faɗi wannan ina ƙara faɗa ne saboda mu ƙara tunawa. In za ka cire cell address naka, sai ka duba, let's say a ce nan wannan cell ɗin yana da, let's say, 50, sai ka duba centern shi a sama, wani letter ne a centern shi, sai a ce maybe F ne. F, sai ka duba row ɗin shi daga can wani number ne, maybe ka ga 3 2 ko wani number, za ka ga F2. So idan a grade calculation ne ka fara da wannan, you must finish, dole za ka gama da wannan F2 ɗin ko kuma F3. Duk cell address da ka ɗauka ba a canja shi, da shi za a ɗauka. Kar mu zo muna calculation, maybe cell address ɗin ya faɗa akan maybe B2, wani ya ga an ce B2 kuma gashi a nan gun da za a sa grade an zo an sa B2, kar ya confusing nashi. Wannan B2 ɗin da muka ɗauka za mu tafi da shi ne, da shi za a gama, saboda shi ana ɗaukan cell address ne ƙwaya ɗaya, sai a tafi da shi a gama. Bayan wannan, abin da ya kamata mutum ya ƙara sani a grade calculation shine duk lokacin da ka zo kana grade calculation, kar ka yadda idan ka fara ka ce wai za ka yi wani abu ko ka clicking wani abu. Kana clicking ka ɓata aikinka. Kana fara ka duba formula bar naka a sama, kana duba formula bar naka a sama, za ka ga yana rubuta ma abin da kake rubuta. When you make a mistake, kana yin mistake, ka pressing menene, backspace key, za ka ga yana gogewa. Ka gyara abin da za ka gyara, ka ci gaba. Idan kana tafiya in daidai kake, kana zuwa kana yi kowane bracket kana sa, za ka ga yana baka color, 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 color. Iya open bracket ɗin da ka yi, iya close bracket ɗin da za ka yi. Idan ka buɗe bracket guda uku, to close bracket uku za ka yi na rufewa. Idan ka buɗe open bracket guda tara, so haka idan ka zo kullewa, close bracket tara za ka yi. Sai abu na ƙarshe da nake so mu sani ko mu ƙara sani wanda za mu yi amfani da shi, muna amfani, let's say a ce 70. Daga 70 zuwa 80, 90, 100 muna ba shi A1. Mu kiyaye wannan don wannan yana da matuƙar amfani a grade calculation. 70 zuwa sama A1. Then 65, daga 65 shi kuma zuwa sama ba zai kai 70 ba. Daga 70 ya yo ƙasa kenan 65. In ka samu 65, 64, 63, 62 zuwa 65, kana da menene? B2. B2. Haka Idan ka zo B3, shi kuma kana da 60 marks. 60 yana ɗauka daga 60. Haka idan ka zo C4, C4 shi kuma yana ɗauka daga 55. C5 yana ɗauka daga 50. 45 yana ɗaukan C6. D7 yana ɗaukan 40. Idan kana ga kaga dama, za ka yi amfani da F8 naka, za ka ce zai ɗauki 48 kawai, iya 48 shine D7. Then F9 shi kuma, tunda D7 ya ɗauki 48, D7 ya ɗauki 48, F9 zai zama menene? Shi kuma zai ɗauki 47 down. Kowanne yana tafiya da greater than or equals, amma na ƙarshe dole zai tafi da less than or equals to. Duk wannan lambobin da za ka sa yana tafiya greater than or equals to. Na ƙarshen idan ka zo F9 kana sawa, dole za ka bi shi da menene? Less than or equals to F9. Wannan duk ina faɗa ne, amma muka zo practical, in Allah ya yarda za mu gane sosai. Ina ga wannan shine ƙarshen practical namu, saboda grade calculation abin da yake so practical. In Allah ya yarda ka nutsu da kyau, ko in ce ku nutsu da kyau, duk mai kallon wannan zai fahimci wannan abun sosai. Grade calculation ba shi da wuya, mutane suna cewa yana da wuya. Kawai ka nutsu ne ka ga yadda ake, ka riƙe formula. Ga formula a gaban screen ina rubutawa, kana gani. Kana ganin formula nan, ka rubuta ta. Za ka ga formula iyakacinta. Let me give you a simple example of ɗan ƙaramin formula ka ji. Let's say a ce zan yi amfani da H2, sai in zo in ce first of all zan fara da equal to, equal to, sai in sa if, then open bracket, sai in sa menene wannan cell address ɗin da na ce zan yi amfani da shi, H2, sai in sa greater than or equals to, sai in ce greater than or equals, sai in ce 70 equals to what? 70, comma, then quotation mark, open quotation mark, sai in ce A1, close quotation mark, comma. Duk abin da zai zo irin wannan na bayan ne zai zo. Das haka formula take. Ina ga za mu tsaya a nan, ba za mu ɓata lokaci ba, saboda za mu shiga cikin direct to practical. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa kowa ya fahimta kuma daidai gwargwado. Kana da kwamfutar ka, kana bi na, Allah da ba abin da zai gagare ka. Muna gama wannan class in Allah da za mu yi yanda za ka cire position na class naka. After wannan za mu yi Corel Draw kuma in Allah ya yarda. In dai kana bi na a hankali a hankali, kai duk abin da baka gane ba ka duba comment box, ka mun comment. Ga number na a gaban screen. Contacting ɗina in Allah ya yarda. I will let you know in Allah ya yarda. Duk wani mai wani matsala ka kira ni a waya, ga matsalar ka kaza da kaza akan Excel. Mai duk abin da muka yi ka ga ban gane ba, kira ni, in Allah ya yarda zan ansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon wannan channel, Allah ya ƙara nufar mu da dawowa wani sabon class wanda za mu yi magana akan grade calculation. First of all dai, kafin mu fara, za mu refreshing ɗin system ɗinmu, wanda ya kamata a ce ko da yaushe kana bi na channel ka san wannan. Haka kuma yanda za ka buɗe Excel naka duk ka sani direct kawai. Wannan ba za mu ɓata lokaci ba, za mu je direct to abin da za mu yi, that's grade calculation. Na riga na plotting ɗin komai da komai. Nan kawai ana neman grade ne. Ga shi sunayen mutane muna gani nan under English ga abin da aka yi, mathematics kowa da irin nashi, haka physics kowa da irin nashi, kowa ana so ka samo mai grade. So idan za mu nemo grade, bara mu tsaya ɓata lokaci. First of all sai ka zo nan grade, sai ka clicking a gun grade ɗin. In ka clicking, abin da za ka fara da shi kullum shine menene? Equals to. Mun gani, idan ka sa equals to, za ka dinga ganin duk abin da kake a kan formula bar ɗinka a nan wajen. So kar ka damu, kar ka taɓa komai, kawai ka ci gaba da rubutu. Za ka ce equals to if, that's logical calculation kenan. If, sai ka ce open bracket. In ka open bracket, za mu fara da menene? Wannan, that's 59 nan yana under mai B column ɗin shi, row ɗin shi fa 2, sai mu ce B2. Kar mu manta, za mu tafi da shi a haka ne, B2 da shi za mu gama. B2 is greater, sai mu ce is greater than or what? Equals to, sai mu ce menene? Sai mu ce 70. Mun san 70 shine excellent namu, that's A1 kenan. 70, that's A1. Muka sa 70, sai mu ce comma, sai mu ce quotation mark, Muka sa quotation mark, sai mu ce menene? A1. Ga A1. Duk lokacin da aka samu 70 zuwa sama, A1 kenan. A closing nashi da quotation mark, mun gani? Sai ka ce comma. Duk lokacin da ka mistake ɗin comma ɗinka a inda ya kamata ka sa, to ba za ka taɓa samun ansa ba. So mu kiyaye. So na sa, sai in ƙara cewa menene? If. Kullum za ka ga maimaita abin kawai ake. If open brackets, sai mu ƙara B2. Muka sa B2, shi kuma sai mu ce mai shi ma greater than or what? Equals to. Shi kuma tun da wancan an sai mu ce 65 comma 65 ɗin zai zama mai kenan? B2. That's very good. Amma sai mu sa quotation, kar mu manta quotation, sai mu ce B2, sai mu kulle shi da quotation ɗin again, mun gani? Sai mu ce comma, sai mu ce if. Za mu ga abin muna ta maimaita ne. Open brackets, B2 again ɗin, da B2 za mu ta yi har mu gama. Greater than or equals to, muna gani? Shi kuma sai mu ce 60. Kaga muna gangarowa kenan. Sai mu ce comma, quotation mark. Shi kuma me za mu ce? Can mun ce B2, nan sai mu ce B3. I hope muna tafiya tare. Sai mu kulle shi da quotation mark, sai mu ce comma, shi ma mu ƙara if open brackets, sai mu ƙara B2. Kar mu manta B2 ɗin nan da shi za mu ta tafiya har mu gama. B2 is greater than or equals to, sai mu ce menene? Shi kuma sai mu ce 55, 55 comma, shi kuma za mu ce quotation mark, me za mu ba shi kenan? Sai mu ce C4, C4, sai mu kulle shi da quotation mark ɗin shi again, sai mu ce comma. Muka sa comma, mu ce if. Za ka ga ana ta maimaita ne. Open bracket, B2, B2 greater than or what? Equals to, shi kuma sai mu ce menene? Greater than or equals to what? 50. Mun sa 50 ɗin mu, sai mu ce comma. In muka ce comma, zai ba mu, sai mu sa quotation mark ɗin mu, muna gani? Quotation mark. Daga C4 sai C5, shi ma mu bi shi da quotation mark, mun kulle. Kar mu manta comma, comma kafin mu ce if open brackets. Muka sa open bracket, mu ce B2. Mun sa B2 ɗinmu, mun ga B ɗin yana ta cacca, yana ta fita in color. Greater than or equals to, shi kuma sai mu ce mai 45 comma, shi kuma 45 an sa mai comma, sai mu ce quotation mark, zai zama menene? Zai zama C6, C6, sai mu ce quotation mark, mun kulle shi da quotation mark, sai comma. If, in kana kallo za ka ga kawai maimaici kawai ake ta yi. If open bracket, sai mu ce B2 greater than or equals to, that's 40. 40 mun riga mun san kuma mun san menene zai ba mu, D7 ne. Sai mu ce quotation mark, sai mu ce D7, mu kulle shi da quotation mark ɗin shi, sai mu ce comma. Bayan mun sa comma, sai mu ce menene? If open brackets, a muna tafiya tare, B2 again, sai mu ce tunda ya zo na ƙarshe za mu yi magana F9 ne shi, sai mu ce less than, ba za mu sa greater ba, less than, mun gani? Less than or equals to, sai mu ce menene? 39, mun gani? Comma, mun sa comma. Bayan mun sa comma, sai mu yi ne mu bi shi da quotation kafin me F9 ɗinmu shine 9, 39 shine F9, sai shi ma mu bi shi da quotation ɗin shi, a kulle shi. To daga nan wajen ba ruwanka da sa comma, kawai za ka yi closing bracket so nawa? Sai ka ƙirga B B B B ɗinka guda nawa ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To closing bracket takwas za mu zai mu ce close bracket, gashi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Za ka ga na 8 ɗin baki, sai ka ce enter. Mun ga ya ba mu C4, gashi nan C4. Idan kana so ka ga na ƙasan gaba ɗaya, ba sai ka ƙara ba, kawai ka zo nan wajen wannan ɗan point ɗin. Idan ka je mouse point ɗin ka zai zama cross, sai ka danna left click haka. In ka danna left click, ka ja shi, ka ja shi, kar ka ɗaga, kar ka ɗaga left click. In ka gama ja sai ka ɗaga, za ga kowanne ya baka abin da ya kamata ya samu. Haka sai ka yi copy ɗin shi, ka ce ko ka ce wannan A1 ɗin, sai ka ce Control C, copy, sai ka zo ka pasting ɗin shi a nan, Control V. Haka in ka zo nan ma Control V, haka in ka zo nan ma Control V.
Idan muka duba duka mai 48 C6, 70 A1, 60 V3, mun gani. So idan muka zo, sai mu zo nan mu kama shi, yawwa, ya zama, sai mu riƙe da left click, kar mu ɗaga, sai mu ja shi ƙasa, sai mu sake. Mun gani, har su D7 gashi ya bamu, har F9 kana nema, gashi nan 25 ne, kaga F9. So mu zo nan shi ma mu dragging nashi. In ya nuna mana cross nan, sai mu kama shi, sai mu dragging, mu dragging, yawwa, sai a sake. Mun ga ya fita shi ma wannan. So haka za ka dinga yi. Gashi shi ma na dragging, na dragging. So duk lokacin da ka zo za ka yi, idan ka gama guda ɗaya, ka gama aiki. Wani da muka fara na san zai ce yanzu duka za a bi kowanne. A'a, in kai guda ɗaya kawai za ka abin nan, ya ishe ka haka. So yanzu duk lokacin da ka zo yin wannan, in Allah da idan kai missing, ka ga baka samu ba, to a cikin formula maybe ka samu problem, ko ka ƙara bibiyan class ɗin ka ga yadda ake fitar da grade calculation ɗin. Ka bi, ka ƙara bi, ka bi, ka ƙara bi. In Allah yadda idan kana bi, na tabbata kai da kanka za ka zo ka yi kai har ka koya ma wani. In dai kana bi na a channel ɗina mai suna Alfahari Arewa TV, in Allah yadda ba abin da zai gagare ka wajen Excel. Kai ko wani abu kake so ka yi, ko wani abu problem ne kake da shi a Excel, akwai comment box, ga number na a sama, za ka iya kira na ka gaya mun problem naka. Idan Allah ya sa na sani, sai in ma ƙarin bayani. In ma ban sani ba, kaga kaman makaranta ce ni ma, sai in daɗa zuwa in yi research a kai. In Allah da kuma za mu samu mafita in Allah da. Dan ina wannan ba wai na fi kowa ba ne, ni dai ina yi ne saboda na san akwai waɗanda sun yi Excel ɗin, sun yi Excel ɗin, amma da yake baran ma in aka ce da Turanci wani abu, mu ga yaren mu Hausa, ba wai maganan wai ko jin Turanci ko ba jin Turanci ba, no, ka gane ɗin ne shine. Idan aka ma da yarenka, ina ga sai ka fi ganewa sosai. Idan ka iya Excel ɗin nan, za ka yi aiki a da yawa kaca-kaca. Na san wasu wajajen ana neman wanda ya iya Excel amma ba a samu ba. So idan kana nema, ga hanya mafi sauƙi through this channel, wannan channel ɗin. Allah yadda in dai a kwamfuta ne, duk wani problem da kake da shi, let me know, ka gaya min. Allah yadda za mu ga yanda za a yi. Allah yadda za mu abin nan. Wannan mun yi grade calculation, ba ku manta ba a baya, ajin baya mun yi income and expenditure analysis. So yanzu a gaban Allah da za mu yi shi kuma reward calculation. Bayan reward calculation, za mu zo mu yi calculation na fitar da position da wasu calculation ma, da kuma duk wanda ba mu yi ba ma, in kana so amma irin shi, zaka iya taɓa ni a channel ina ko a number na, ka gaya min ga abin da kai baka gane ba ko kake so ka gane. Allah da in wani class in zan ƙara yi special akan wannan abin, in Allah da zan ƙara. Kar dai a manta ana kallon wannan channel mai albarka, Alfahari Arewa TV. In Allah da duk abin da kuke nema a kwamfuta, Excel ko Microsoft Word ko Microsoft PowerPoint ko Microsoft Access ko Corel Draw, duka wa'annan, Allah dan kana bi na a hankali, za mu dinga sassake class a kansu. In muka gama da wannan, direct za mu je Corel Draw ne, Corel Draw kafin mu je Access. Dan wa'annan su ne wanda ya kamata a ce an yi sosai. Wannan dai shine yanda ake. Duk lokacin da ka yi guda ɗaya, idan ka taɓa ka duba formula bar ɗinka, za ka ga formular da ka yi amfani da shi. Shi a Excel ba a satan ansa, ko ka saci ansa. Bari in gwada ma guda ɗaya ka gani. Goge wannan, na goge wannan, sai na ce ai to 54 C4 ne, bari in sa mai C4 ɗin shi. Mun gani, na sa. To bari ka ga in clicking a kan shi, me za gani a formula bar? Ka gani, das ya nuna cewa wannan kawai kwafa na yi na sa a wajen, ba wani aiki ne ba. Amma in a ce na yi aiki ne na abin nan, ba haka zai nuna ba. Yanzu bari in deleting nashi, bari in ɗauko janyo wannan, ɗan yi copy nashi zuwa wajen, bari mu gani. Mun ga, to gashi C5, C5. Yanzu ina taɓa shi, mun ga formula bar ɗin mu yanda ya koma, duka formular da na yi amfani da shi. Idan kana so ka rubuta formular ne ma, shi ma duka za ka samu a screen na rubuta. Sannan in kana ga wannan bai ma ba, ka clicking guda ɗayan, ka gama, ka ga abin da kai, ga formula nan gashi. In kana so ka rubuta, za ka iya rubuta, ga su nan har zuwa. Kar dai a manta, idan aka je na ƙarshe, das F9, shi ba a sa mai comma. Shi kawai idan kai quotation naka, za ka bi shi da close bracket.
Iya yawan open bracket naka, iya yawan close bracket. Ina fatan in Allah da duk wanda ya kalli ajin nan zai fahimci yadda ake nemo grade, kuma in Allah da shi ma zai iya. Idan kana da tambaya, za ka iya mun magana comment box, ko kuma ga number na a gaban screen za ka iya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara haɗa mu a wani class ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.